Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja'at. Ni Sidiya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwan mai sauraro na farko YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan bai sauraro bai manta ba, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa ta yi kusan awa 2 tana bacci. Can cikin baccinta ta ji ana shafa mata kai, iska mai daɗi tana kaɗawa. Buɗe idanuwanta ta yi a hankali, sai ganin Aminta ta yi zaune a gefenta, fuskarta a ɗaure, tana shafa mata kai. To yanzu kuma za mu ɗora. Jawahir lumshe idanuwanta ta yi, nan ta tuno abin da ya faru da ita. Hawaye ne suka gangaro mata tare da sake buɗe idanuwanta tana kallon Aminta. Ɗan guntun murmushi ta yi tare da cewa, "Ammi." Bata dai amsa mata ba, tana ci gaba da shafa mata kai kusan minti 3, sannan ta buɗe baki cikin wata irin murya mai amo ta ce, "Ba zan taɓa barin duk wanda ya taɓa ki ba. Dole Aliyu shi ma ya gane kuran shi akan kuskuren da yake aikatawa." Saurin girgiza kai ta yi, muryarta tana rawa ta ce, "A'a Ammi, ba laifin shi ba ne, ni ce na fara yada mishi waya. Dan Allah na roƙi ki karki mishi komai. Yaya Aliyu dan uwana ne, bana son abin da zai taɓa shi." Girgiza kai matar ta shiga yi cikin sauri. Jawahir ta kai hannu za ta taɓa ta, sai ta ɓace ɓat. Sauran tashi zaune Jawahir ta yi cikin ɗaga murya ta ce, "Na roƙi ki Ammi, karki yi mishi komai, ki bar min ɗan uwana." Dafe kanta ta yi ta fara rusa kuka. Umar ne ya turo ƙofar ya shigo cikin sauri, ya iso wajen gadon yana cewa, "Jawahir, kin farka? Ya jikin naki?" Ɗago kai ta yi ta kalle shi tare da ƙoƙarin tsaida kukanta ta ce, "Ya Umar, mu koma gida." Cike da jin tausayin ta ya kalle ta ya ce, "A'a Jawahir, ki bari ki ƙara samun sauƙi, na san kanki yana miki ciwo." Ƙoƙarin miƙewa tsaye ta yi, yayi saurin riƙo ta ya ce, "Ki bi a hankali, kar ki faɗi. Ki zauna, bari in je in samo miki abinci ki ci, sai in kira likita ya discharging ɗinki. Hakan ya miki?" Daga kai ta yi alamun e. Murmushi ya yi ya ce, "Ki kula da kanki." Sannan ya miƙe ya fita ya bar ɗakin. Komawa ta yi ta kwanta a hankali ta furta, "Amina, na roƙe ki karki ma yayana komai, ban da kowa a yanzu sai su, su ne ginshiƙin rayuwata." Umar take away yayo mata ya kawo mata na chips, samu yayi ya lallaɓa ta ta ci da yawa, sannan ya kira likitan ya zo ya duba ta, ya rubuta musu takardar sallama tare da magunguna suka tafi. Sai da Umar ya biya famasi ya siyo mata magungunan, sannan ya wuce da ita gida. Suna isa gida ya buɗe ta fito daga mota. Umar ya biyo bayan ta suka shiga ciki. Suna shiga ciki Umma tana fitowa daga falo. Tsaye ta yi tana kallon su tana banka musu harara. Umar miƙa ma Jawahir ledar maganin yayi ya ce, "Jiki ɗaki ki kwanta ki huta, zuwa anjima sai ki sha maganin." Amsa ta yi ta wuce. Tsaki Umma ta ja ta ce, "Sumi sumi da ita, munafukar banza." Sannan ta mai da kallon ta ga Umar ta ce, "Kai kuma ka same ni a falo." Bayan da Umar ya bi suna shiga ya ga Abba a zaune. Daga ƙasa ya zauna tare da gaishe su. Abba ni kaɗai ya amsa ciki ciki, sannan ya ce, "Mun ji abin da ka aikata ma ɗan uwanka, kuma ka kyauta akan waccan yarinyar ka sharara mishi maruka har biyu." Dukar da kai Umar yayi ya ce, "Abba, ba haka ba ne, shine fa ya bugi Jawahiri ya wurga ta ta bugi bango har ta fashe goshi." "To uban yan shishigi, ai dole ka mare shi tunda ya taɓa uwarka. Ina ji dai ita Jawahir ɗin ta fara mishi laifi, ko kana nufin bai isa ya hukunta ta ba ne?" Cewar Umma cikin ɓacin rai. Ɗago kai yayi ya kalle ta ya ce, "Ba haka ba ne Umma, yana da ikon hukunta ta, amma ai mugunta yayi mata, bai dace ya dinga haɗa ta da bango ba saboda gudun wata matsalar." Umma ta baki ta ce, "Oho, uban yan iya yi. To ni dai daga yau kar ka kuskura ka sake taɓa min ɗa, idan kuma ka sake a gaban idanunka zan haɗa ta da bango, in ya so ni ma sai ka mare ni." Abba ya ce, "Kaga Umar, kar in sake jin irin haka ta faru. Duk yadda kake kusanci da Jawahir, kafi kusanci da Aliyu, dan shine dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya." Har ya buɗe baki zai yi magana Abba ya ce, "Ya isa haka Umar, ba na son jin komai daga bakinka, ni dai na gama magana." Cikin sanyin jiki ya miƙe zai tafi. Umma ta ce, "Kada ya ji da shi.
Marar kishin ɗan uwan shi. Wucewa ya fita ran shi a ɓace. Direct part ɗin Aliyu ya wuce, yana isa ya same shi kwance yana waya. Aliyu yana ganin shi ya tashi zaune tare da haɗe rai. Nuna shi Umar yayi da yatsa ya ce, wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe da zaka ƙara dukan Jawahir, don wallahi idan ka ƙara ko da taɓa ta ne sai na rama mata. Fuskar shi a haɗe ya ce, amma dai duk yadda kake da ita na fi kusanci da kai a kanta. Daga murya yayi ya ce, ban damu da wannan ba, dan ni a wajena Jawahir ta fi ka kuma zan iya yin komai a kanta, dan haka ka kiyaye, in ba haka ba zan baka mamaki. Yana faɗin haka ya wuce a fusace fita ya bar ɗakin. Haushi ne ya cika Aliyu ya ce, lallai ma bro, akan waccar yarinyar yake wulaƙanta ni, to wallahi ba zan taɓa barin ta ba, bata san wane ne ni ba, zan bata mamaki. Jawahir tana shiga ɗakin ta ajiye ledar maganin ta yi ta hau katifar ta ta kwanta don ta huta. Tana nan kwance can sai ga Umma ta shigo a gefen ta ta tsaya tana kallon ta a wulakance ta ce, wato ke kike so ki shiga tsakanin ƴaƴana ko? Wallahi ki kiyaye ni, kar in sake jin kin shige ma Umar. Na san duk ke kike mai kai mishi gulmar Aliyu dan munafunci. To wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe, duk lokacin da kika ƙara shiga tsakanin su wallahi sai jikinki ya faɗa miki, dan ba zan taɓa ƙyale ki ba. In ba ma samun waje ba, dangin uwarki sun kasa ɗaukar ki, mu mun riƙe ki shine kike saka mana sharri. Ai ba mu muka kashe zuman bara taya aka bamu. Jawahir tun da Umma ta fara magana take hawaye cikin shekar kuka ta ce, wallahi Umma ba ni na haɗa su ba, babu ruwa na a ci. Ke dalla rufe min baki munafuka, wani irin munafucin ki ne ban sani ba, ni dai na faɗa miki dan haka ki kiyaye, idan ba haka ba ni ma in da fashe kan kowa ya huta. Tana faɗin haka ta juya ta fita tana ci gaba da faɗa. Jawahir kamar jira take nan ta fashe da kuka ta fara tuno lokacin da dangin Aminta suka so su tafi da ita bayan sadakar bakwai, amma Abba ya ki amincewa. Daga ƙarshe ma ya yi musu wulaƙanci, suka yi zuciya suka tafi. Tun daga lokacin ba su sake zuwa ba. Kuka ta yi sosai tana cewa, me yasa kuka yi fushi kuka ki zuwa wajena? Wannan laifi ne kuka aikata, ba ni ce ya dace ku yi fushi da ni ba, ban aikata komai a gare ku ba, amma kuka yada ni. Kuka ta dinga yi sosai kamar wadda aka aiko ma da saƙon mutuwa, har sai da ta gaji don kanta ta daina. Tun daga ranar haka take wuni a ɗaki tana kula da kanta. Umar ne yake ƙoƙarin leƙowa ya duba ta, har abinci yake siyowa a ɓoye ya kawo mata. Don Umma ko da Jawahir ba lafiya ce da ita ba, amma bata abinci. Dan ma sauƙinta yanzu an samo almajirin da yake zuwa ya share gida ya yi ma Umma wanke-wanke saboda ciwon goshinta. Ita yanzu bata aikin komai sai dai ta kwanta ta huta. A can ɓangaren Aliyu ko babu abin da yake sai sake-sake a cikin ranshi, yana neman hanyar da zai huce abin da ɗan uwan shi ya aikata mishi akan Jawahir. Dan dama Aliyu ba baya ba wajen riko da zuciya. Bayan sati ɗaya ɗakin Abba ya shiga ya same shi zaune yana cika wasu takardu. Daga gefen shi ya zauna yana murmushi ya ce, Abba sannu da aiki. Shi ma murmushin yayi ya ce, yawa Aliyu, halan akwai wani abu dan na ga kana ta fara'a. Girgiza kai yayi ya ce, ba komai Abba, na gama aiki kake yi, ya faɗa tare da ɗauko wata takarda yana dubawa. Lokaci guda ya zaro idanu ya ce, Abba wannan ai lissafin kuɗi ne kake yi. Yadda yayi ya so ya ba Abba dariya ya ce, eh ina lissafin wasu kuɗi ne da kamfani ya ba da bashi sai jiya aka maido, to kuma an tilasta dole in fitar ma da Jawahir wani kaso a saka a cikin account ɗinta. Tsaki yayi ya ce, komai yarinyar can ina kallon ta ba a bakin komai ba, amma nan haka wai ita wata ce. Wai Abba har yanzu ba za ka yi wani abu akai ba ne? Abba ci gaba yayi da aikin shi ya ce, yaro yaro ne Aliyu, na fi son in bi komai a hankali don wannan babban aiki ne, ba zai yiwu a yi shi lokaci guda ba. Wallahi Abba zai yiwu lokaci guda, amma idan ka so ni fa wallahi na tsani yarinyar can. Ɗagowa Abba yayi ya kalle shi ya ce, Aliyu ka daina irin wannan maganar, na san abin da nake yi, idan ba wani abu zaka Idan ba wani abu zaka iya tafiya don in samu in yi da aikin da nake yi. Miƙewa Aliyu ya wuce cikin ran shi yana cewa, sai dai ka yi haƙuri Abba, don dole in shiga cikin lamarin nan don ina buƙatar kuɗi sosai. Bayan kwana 2 Aliyu ne cikin motar shi yana tafiya, kiɗi yana tashi, cikin nishaɗi yake tuƙi. Don daga nesa ya hango wata kyakkyawar budurwa tsaye gefen titi. Rage gudun motar yayi yana tafiya a hankali har ya iso inda take tsaye. Har zai wuce sai kuma ya ɗan dawo baya. Ta cikin glass ɗin motar yake kallon ta. Doguwa ce ita mai kyau ajin farko, sanye cikin atamfa riga da skirt, kayan sun kama ta sosai. Ta yafa ɗan siririn gyale, idanuwan ta ɗauke da baƙin gilashi, tana taunar cin gum a bakinta. Wani glass ɗin motar shi yayi, fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Sannu yan mata." Juyuwa ta yi ta yi mishi wani irin kallo, ta juya tana duba agogon da yake manne a tsintsiyar hannunta. Murmushi yayi a karo na biyu ya ce, "Na ga kina hanya ko? Idan ba damuwa ki shigo in rage miki hanya." Girgiza kai ta yi cikin murya mai sanyin saurare ta ce, "A'a, ka bar shi kawai, na gode, akwai wanda nake jira." Hankali ya ce, "Wow, nice voice, gaskiya muryar ki ta yi min daɗi, amma fa bana jin zan iya tafiya in barki tunda shi wanda kike jira bai zo ba. Why not ki shigo in kai ki inda zaki je? Bai dace kyakkyawar yarinya irin ki a ce tana tsayuwa a bisa titi ba, matsayin ki ya wuce haka. Dan Allah ki taimaka ki shigo." Yatsa da fuska ta yi ta ce, "To shikenan, tunda ka matsa zan shigo." Cikin jin daɗi ya ce, "Yauwa, ko kefa." Dan ya buɗe mota ƙofar ta shigo, ya tada motar ya fara tafiya. A cikin glass ɗin motar yake satar kallonta tana ta dannar waya. Sai da suka yi tafiyar kusan minti 5 sannan ya ce, "Sai dai ban tambayi sunanki ba kuma baki faɗa min inda za mu je ba, ina ta zuƙawa." Murmushi ta yi ta ce, "Ba matsala, za mu iya zuwa ko ina. Sunana Nasrin." Juyowa yayi ya kalle ta ya ce, "Suna mai daɗi, ni kuma Aliyu. Amma da gaske kike za mu iya zuwa ko ina?" Daga kai ta yi alamun e. Kashe mata ido ɗaya ya ce, "Ko da hotel ne?" Dariya ta yi irin ta 'yan duniya sannan ta ce, "To menene, mu je kawai, ni ma daman fitowar da na yi hotel ɗin za mu je da wani babe ɗina, shi ne ka gani ina jira bai zo ba." Yar dariya ya yi cikin jin daɗi ya ce, "Ashe na taki sa'a, rabona ce ke da ni za a huta." Jingina kanta ta yi jikin kujera tare da zare gilashin da yake manne a fuskarta, ta kalle shi da manyan idanuwanta. Sai da ya ji wani irin shock a jikin shi dan sai ya ga mata ƙara mishi kyau da ta cire. Mai da kallonta ta yi ta window ta ce, "Ka taki sa'a babba ko." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Haka ne, ni ma na ga hakan, ko kuma ba abin mamaki ba ne don duk abin da na sa a gaba sai na same shi, don ina yaro ne mutum ne mai sa'a. Kar ki ce na cika ki da surutu, wani irin hotel ya kamata mu je?" Juyowa ta yi tana mashi shu'umin murmushi sannan ta ce, "Wanda kaga ya dace da ni." Jinjina kai yayi shi ma yana murmushi ya ce, "Ni ko na san wanda ya dace da ke, don haka bari kawai mu je Mai Kuɗi Hotel." Murmushi kawai ta yi ta juya tana ci gaba da kallon window. Aliyu ko wani irin farin ciki yake ji a ran shi yana yaba irin kyawun yarinyar, ya ce, "Na san yadda take da kyau haka jikinta zai kasance." Yana ta saƙe-saƙe har ya isa Mai Kuɗi Hotel. A parking space ya yi parking ɗin motar shi sannan suka fito suka jera a tare suke tafiya har suka isa reception. Ya kama musu ɗaki mai tsada, aka ba su key ɗin room 11 suka je. Suna shiga ɗakin budurwar bin ɗakin ta dinga yi da kallo tana murmushi. Tsayayye yana kallon ta, shi ma yana murmushi. Ya ce, "Hope room ɗin yayi miki, idan bai yi ba ki yi magana in sa a canza mana." Juyawa ta yi ta kalle shi ta ce, "Yayi min sosai." "Good, to yanzu me ya kamata a yi?" Zarar gyalenta ta yi ta aje bakin gado ta zauna sannan ta ce, "Duk yadda ka ce." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "To ba damuwa, yanzu bari in fara dan watsar ruwa." Ta ce, "To ba matsala, zan jira ka." Ajiye wayar shi yayi saman bedside ya fara cire kayan shi. Wayar da ta ɗauko ta fara dannawa. Murmushi Aliyu yayi ya ce, "Amma da kin zo mun je mun yi wankan tare." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ka je kawai, zan jira ka, ba yanzu zan yi wanka ba." Aliyu daga kafaɗa ya ce, "Babu damuwa, bari in je, minti 5 kawai zan yi in fito." "Ok, sai ka fito," ta faɗa still tana dannar waya. Yana shiga toilet wanka ya fara yi sharp sharp cike da farin ciki yana hango irin hutawar da zai yi da wannan babe ɗin. Bai fi minti 5 ba ya gama wankan ya ɗauro towel ya fito, hannun shi riƙe da wani towel ɗin ƙarami yana goge ruwa a fuskar shi. Yana cewa, "Ina fata dai baki gaji da jira na ba." Janye towel ɗin da yayi a fuskar shi Zai nufi wajen gado, a tsorace ya ja baya tare da kamewa a jikin bango lokacin da ya tozali da wannan matar ta koma siffar Ammin Jawahir tana kwance idanuwanta a rufe. Rufe idanuwan shi ya sake buɗewa, still dai ita ce kwance. Hannuwan shi biyu ya sa ya mitsika idanuwan shi ya sake buɗewa. Gaban shi wani irin mummunan faɗuwa yayi, bai san lokacin da ya saki fitsari a inda yake tsaye ba. Bakin shi yana rawa ya ce, "Ammi, yaushe kika zo nan?" Buɗe idanuwanta ta ta zuba mishi su. Duddubawa ya fara yi yana hangi ya ga ta inda zai ga wannan babe ɗin da suka zo tare, amma bai ganta ba. Mai da kallon shi ya ga Ammi, ya buɗe baki zai yi magana kenan sai ya ga fuskar ta ta canza ta koma ta wannan budurwar. Ai da gudu ya kwasa ya nufi ƙofa, yana zuwa ya fara ƙoƙarin buɗewa amma ya ji a datse. Dudduba key ɗin ƙofar ya shiga yi, daga bayan shi ya ji ƙarar key ɗin. Cikin sauri ya juya, sai ganin shi ya yi hannunta riƙe tana kaɗa shi. Saurin jingina jikin shi yayi a jikin ƙofar nan ya ci gaba da kyarma ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ki yi min rai, na tuba, na bi Allah na bi ki, wallahi ban san ke ba mutum bace da ba zan ɗauko ki ba." Fuskar ta ta koma ta Ammi, nan ta tashi zaune tana kallon shi da idanuwanta da ƙwayarsu ta koma blue. Ƙara shige ma ƙofa yayi ya ce, "Ammi, ki taimaka min, wallahi ban san komai akai ba." Bushewa ta yi da wata irin mahaukaciyar dariya, cikin wani irin murya mai ƙaraji ta ce, "Ka makaro Aliyu, ka aikata kuskure a rayuwarka kuma sai ka gane kuskurenka. Ba zan taɓa ƙyale ka ka sake cin galaba a karo na biyu ba, dole sai ka baƙunci lahira." Dukewa yayi a ƙasa yana roƙonta yana cewa, "Don Allah ki taimaka min, ki min rai, wallahi ba laifi na ba ne, ki faɗa min duk abin da kike so ni kuma zan yi miki, kar ki raba ni da rayuwata." Girgiza kai ta shiga yi ta ce, "Hakan ne ba zai taɓa yiwuwa ba, mutuwar ka ta zama dole domin ita ce za ta kasance fansar rai." Miƙewa ya cikin sauri zai gudu ya koma toilet, bai ankara ba sai ganin shi yayi a gabanta. Saboda tsananin firgita ji yayi kamar ƙasa ta buɗe ya shige. Nuna shi kawai ta yi da hannu sai gashi yayi saman iska. Hannuwan shi ya sa ya shaƙe wuyan shi da dukkan ƙarfin shi, ƙoƙarin janyewa yake amma ya kasa. Juya shi take a bisa iska kamar yadda fanka take juyawa, tana ƙyalƙyala dariya. Idanuwan shi duk suka yi waje saboda galabaitar da yayi, so yake ya buɗe baki ya magana amma ya kasa. Nan yayi ta wuntsila ƙafafuwa. Hannuwanta ta ɗaga ta yi nuni da inda yake tare da matse hannuwan, nan ya fara kakarin mutuwa. Gaba ɗaya jijiyoyin kanshi suka tashi, fuskar shi ta yi jajir, wani abu ya fito daga cikin idanuwan shi kamar shokin. Nan numfashin Aliyu ya ɗauki, duk jijiyoyin jikin shi suka miƙe. Saman gadon ta kwantar da shi, nan ta bushe da dariya mai kama da kuka kuka. Can ta taɓa hannu tare da yin girgiza ta ɓace. Lokaci guda ta farka daga baccin da bata san lokacin da ya sace ta ba. Wani irin razanannen ƙara ta saki tare da furta, "Yaya Aliyu."